Mahaifiyar Sodli ta fito ta yi magana saboda dukan da aka yi wa 'yarta matan TikTok. Mai sauraro, barka da warhaka, barka da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani, a shafin TikTok har yanzu ana nan ana fama da rigimar Sodli da kuma ƙawayenta. A jiya ne muka samu wani sabon account a shafin TikTok inda aka buɗe shi da suna Tima Fanteka. Tima Fanteka wata mata ce wadda ba a santa ba, amma a jiya ta buɗe shafinta na TikTok ɗin. A yanzu haka tana da mabiya kusan 10,000 da wani abu, sakamakon ta fito ta ce ita ce mahaifiyar Sodli, tana zage-zage. Za ku ga bidiyon mun sa muku shi a farkon wannan bidiyo namu, sannan a ƙarshen wannan bidiyo namu za ku ga sauran bidiyoyin inda take zagin mutane da sauran al'umma wanda ba sa son Sodli. Ta fito ta bayyana al'umma cewa ita ce mahaifiyar Sodli, amma a ɓangare ɗaya wasu mutane na ƙaryata hakan kan cewa ba ita bace mahaifiyar Sodli. Ku kalli wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe, sannan kada ku manta ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Bayan haka kuma na share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya tashar Yar Agadas kuma masu kallon shirin Ƙyamaci. Barkanku da warhaka, haka zalika barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan, muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika kuma na like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Yar Agadas tana kawo al'umma shirin 'Yar Mace. Shirin 'Ya Mace, shirin 'Ya Mace shiri ne wanda al'umma ke alfahari da shi domin yana faɗakar da al'umma sannan yana sa su nishaɗi. Ga duk wanda yake bibiyar wannan shiri ya san da cewa an mutu an tsaya ne a inda mahaifiyar shi wanda baya son 'ya mace, bayan mahaifiyarsa ta rasu, a nan aka tsaya a cikin wannan shiri. Wannan shiri za a ci gaba da yin sa cikin yardar Allah nan ba da wani lokaci ba. Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wannan shiri ya ga an tafi hutu. Zan so kuma da comment na ra'ayoyinku, haka zalika kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan kuma na share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya tashar Yar Agadas kuma masu kallon shirin Ƙyamaci. Barkanku da warhaka, haka zalika barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan, muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika kuma na like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a koyaushe kuma a kowane sati tashar Yar Agadas tana kawo al'umma shirin 'Yar Mace. Shirin 'Ya Mace, shirin 'Ya Mace shiri ne wanda al'umma ke alfahari da shi domin yana faɗakar da al'umma sannan yana sa su nishaɗi. Ga duk wanda yake bibiyar wannan shiri ya san da cewa an mutu an tsaya ne a inda mahaifiyar shi wanda baya son 'ya mace, bayan mahaifiyarsa ta rasu, a nan aka tsaya a cikin wannan shiri. Wannan shiri za a ci gaba da yin sa cikin yardar Allah nan ba da wani lokaci ba. Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wannan shiri ya ga an tafi hutu. Zan so kuma da comment na ra'ayoyinku, haka zalika kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan kuma na share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Har kawo yanzu ana ci gaba da rigima tsakanin Sadiya Haruna da kuma Teemah Makamashi. Mai sauraro, na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar masana'antar Kannywood akwai wata sabuwar rigima da ta bullo tsakanin Teemah Makamashi da kuma Sadiya Haruna. Suna ta zage-zage a tsakaninsu, kowa na tona asirin kowa, wanda kuma hakan ya faru ne sanadiyar wani bidiyon tsiraici da aka ce Teemah Makamashi ta ɗauka. Mai sauraro, kada ku manta kuma da comment na ra'ayoyinku, haka zalika kada ku manta kuma da comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan kuma da share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Bari mu kawo muku wannan bidiyo domin ku ga irin abubuwan da suke faruwa tsakanin wayannan jarumai guda biyu. Har yanzu ana ci gaba da rigima da kuma fatatawa da titar baki a tsakanin Sadiya Haruna da kuma Teemah Makamashi. Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar masana'antar Kannywood, wannan wata sabuwar rigima ce da ta bullo a tsakanin waɗannan jarumai guda biyu. Kowannensu yana takama da kansa, sannan suna zage-zage a tsakaninsu, suna tona wa junansu asiri. Bari mu kawo muku wannan bidiyo domin ku ga irin abubuwan da suka faru tsakanin Sadiya Haruna da kuma Teemah Makamashi. Kada ku manta idan kuka kalli wannan bidiyo kuma da comment na ra'ayoyinku, sannan kada ku manta ku mana like na wannan bidiyo. Muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Mun gode.
Ko abin ne mata ku bari ne, godiya abin so ne da yabo na kwarzo ne ga mijinki, sannan ne zai zage dantse ne da yawaita jin kai ne a gare ki zo daina bulayi.
Aure ibada ne, adada abin so ne, adalci tilas ne, ka kula da haƙƙinsu da kayi. Aure ibada ne, adada abin so ne, adalci tilas ne, ka kula da haƙƙinsu da kayi.
Aure ibada ne, adada abin so ne, adalci tilas ne, ka kula da haƙƙin sadaka yi.
Aure ibada ne, adada abin so ne, adalci tilas ne,
Ka kula da haƙƙin sadaka yi.
Aure ibada ne, adada abin so ne, adalci tilas ne, ka kula da haƙƙinsu da kayi.
Bismillah zan sane farko a aikin ne, dogaro ka Allah ne, jaran da ba wai ne, da salatu ka gane ga rasul haƙƙun ne, manzo shafi'i ne, shi dai da ceton duka bayi.
Aure ibada ne, adada abin so ne, adalci tilas ne, ka kula da haƙƙinsu da kayi.
Illar Sun